Hukumar kula da makamashi ta duniya IAEA za ta binciki cibiyoyin sarrafa makamashin nukiliyar Iran. Human Rights Watch ta zargi Kamaru da gaza daƙile cin zarafin gallaza mata a ƙasar. Kenya ta cimma yarjejeniya da China ta gina mata tituna da gadoji da gyaran filin jirgin saman Jomo Kenyatta. Hukumar kula da makamashi ta duniya IAEA ta nuna aniyarta ta ziyartar cibiyoyin sarrafa makamashin nukiliya na ƙasar Iran a ƙoƙarin tabbatar da yarjejeniyar dakatar da yaƙin Amurka da Iran baki ɗaya. A gana wasu da manema labarai yayin ziyarar da ya kai cibiyar makamashin Japan ta Fukushima da ke birnin Tokyo ranar Talata, shugaban hukumar ta IAEA Rafael Mariano Grossi ya tabbatar da cewa yarjejeniyar da suka sanya wa hannu tsakanin shugabannin Amurka da Iran ta nuna cewa hakika za su ci gaba da sa ido kan yadda Iran ke haɓaka sinadarin uranium don sanin matakin da take kai na bunƙasa makaman nukiliya. Tun bayan yaƙin kwanaki 12 da Isra'ila ta kaddamar akan Iran a bara, Tehran bata sake barin hukumar IAEA ta kai ziyara cibiyar makamashinta ba, wanda ta adana sinadarin uranium da bunƙasarsa ta kai kashi 60 cikin 100, amma ba na makaman yaƙi ba sai dan al'umma. Shugaba Donald Trump na Amurka na shirin ganawar sirri da 'yan majalisar dattijan ƙasar na jam'iyyarsa ta Republican yau Laraba a fadarsa, domin warware saɓanin da ke tsakaninsu da ya haifar da zaman tankiya mai zafin gaske. Ganawa ce irin ta farko cikin sama da shekara guda, inda yake fatan 'yan majalisar za su mara ƙudurinsa baya kan batun 'yancin zama ɗan ƙasa bayan da a lokuta da dama suka fatali da bukatunsa. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar dattijan wanda hamayyarsa ta fito fili daga shugaba Donald Trump, Sanata Thom Tillis na North Carolina, ya yi fatan zaman nasu zai haifar da fahimtar juna sakamakon tsananin tsamin dangantakar da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Wannan tsananin hamayya ne sanadiyar rasa kujerun wasu daga cikinsu a lokacin zaɓe, wato Sanata John Cornyn na Texas da kuma Sanata Bill Cassidy na Louisiana. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Human Rights Watch ta zargi gwamnatin Kamaru da gaza taɓuka komai wajen yaƙar mummunar ta'adar ta cin zarafin mata a ƙasar, wadda ke ci gaba da ƙaruwa a kullum. Rahoton da Human Rights Watch ta fitar ranar Laraba ya ce duk da alkawarin da mahukuntan Kamaru suka yi a shekarar 2011 na daƙile wannan matsala, har yanzu abin ƙara haɓaka yake, musamman ɓangaren yadda mazaje ke gallaza matansu na aure ko 'yan mata abokan zamansu. Wata ƙididdiga da hukumomin Kamar suka fitar ta nuna cewa mata 77 abokan zamansu maza suka kashe a shekarar 2024. Wannan Human Rights Watch ta ce alƙalaman sun haura hakan, kasancewar ba dukkan mace-macen ake kai rahoton afkuwarsu ba. A shekarar 2023 ne hukumar bunƙasa ƙasashe da tabbatar da daidaito ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP ta sanya Kamar a matakin ƙasa ta 148 daga cikin ƙasashe 162 waɗanda ke gaza samar da daidaito a sha'anin bayar da ilimi da kiwon lafiya da kuma aiki a duniya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kenya ta cimma yarjejeniya da China ta dala Amurka biliyan 2 da miliyan 200 domin gina mata tituna da gadoji a sassa daban-daban na ƙasar, tare da bunƙasa babban filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Jomo Kenyatta da ke Nairobi, babban birnin ƙasar. Ministan sufurin ƙasar Davis Chirchir ne ya tabbatar da wannan yarjejeniya cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na X ranar Talata. Yana mai cewar aikin ya haɗa da yin sabbin gine-gine a filin jirgin saman na Jomo Kenyatta da zai ƙunshi duk wasu kayayyaki na zamani da ake sanyawa a manyan filayen jiragen sama na duniya. Burin Kenya shine bunƙasa yawan fasinjojin da filin jirgin sama na Jomo Kenyatta ke samu a duk shekara daga miliyan 22 zuwa miliyan wato miliyan 22 zuwa miliyan 66, tare da ci gaba da riƙe kambunta na zama cibiyar kasuwanci a yankinta, wadda Habasha da Rwanda suka narka kuɗaɗe wajen gina sabbin filayen jiragen sama domin ribato manyan kamfanonin jirage da fasinjoji a duniya. A gasar cin kofin duniya da FIFA ke shiryawa, an shiga rana ta 13 a gasar da ke wakana a ƙasashen Amurka da Kanada da kuma Mexico, inda tsohon zakaran duniya a fagen ƙwallon ƙafa kuma kyaftin ɗin ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya kafa sabon tarihi na zama ɗan wasa ɗaya tilo da ya jefa ƙwallaye a gasar wasannin cin kofin duniya guda shida da suka gabata. Ronaldo ya zura ƙwallaye biyu a wasan da ƙasarsa Portugal ta lalasa Uzbekistan da ci 5-0 a birnin Houston. Hakan ya nuna cewa tun daga 2006 zuwa 2026 sai da ya zira ƙwallo a kowace gasa. Ita ko Ingila can jaras ta da Ghana babu ci a tsakaninsu, yayin da Colombia ta doke Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ci 1 mai ban haushi. Croatia ta casa Panama da ci 1-0. Nan gaba a daren yau Switzerland za ta kara da Canada, sai wasa tsakanin Bosnia Herzegovina da Qatar. Ƙarshen labaran duniya kenan.
DW harkokin yau.
To nan gaba za ku ji yadda gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta kaddamar da shirin ƙidayar jama'a jihar Tawa domin inganta rayuwarsu. Muna tafa da yadda Ingila ta gaza kai bantanta a wasan da ta kara da Ghana a gasar cin kofin duniya bayan shiga rana ta 13. Kama barin fara da batun tsaro a tarayyar Najeriya. Duk da kalubalen tsaro da ake ci gaba da fuskanta a wasu sassa na jihar Katsina da ke tarayyar Najeriya, al'ummomin wasu ƙananan hukumomi sun bayyana samun sauƙin matsalolin tsaro, lamarin da ya ba su damar komawa gonakinsu cikin walwala a damunar bana. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Mazauna ƙananan hukumomin Sabuwa da Faskari da Ɗandume ne suka ce sun samu wannan sauƙi. Sun ce idan aka kwatanta da damunar shekarar da ta gabata, a bana manoman sun samu damar zuwa gonakinsu ba tare da fuskantar matsin lamba daga 'yan bindigar ba, kamar yadda Sanusi 'yan kara ya shaida ma DW.
Ƙaramar hukumar Faskarin jihar Katsina da yankin Ɗandume da yankin ƙaramar hukumar Sabuwa, za mu iya cewa domin Allah abin da sauƙi-sauƙi ba kamar lokutan baya ba. Jama'a sukan shiga gonakinsu a yi huɗa, a yi shuka, a yi duk abubuwan da ya kamata a yi, su yi aikin gona su fito.
Sanusi ya ƙara da cewar a shekarar da ta gabata sun sha fama da barazanar hare-hare tare da biyan haraji ga 'yan bindigar kafin a basu damar yin noma a wasu yankuna.
Sai dai ɗan abin da baka rasa ba, jehi-jehi na in sun gamu da mutane a dajin nan, wani su anshe mashi waya, wani kuma 'yan kuɗaɗen da ke a jikin shi su anshe. Saɓanin a baya da in suka haɗu da mutum, wani zaka ji sun kashe, wani sun ɗauka, sai an ba da maƙudan kuɗaɗe. A bara kamar yanzu ma da aka yi ruwan shuka a wannan yanki namu, sai da suka ɗora mana haraji na manyan kuɗaɗe, haka aka biya sannan aka yi noma, haka sannan aka biya har aka ciro amfanin gona.
Manoman sun ta'allaka wannan sauƙi da suka samu ne sakamakon sasanci da suka ce sun yi da 'yan bindigar, a cewar Alhaji Ahmad Musa Wafa, wani manomin yankin.
Daga watan 4 na bara 2025 zuwa yanzu, yankin mu ƙaramar hukumar Faskari sai mu ce alhamdulillahi, domin da 'yan kara wat aka fara aka yi wannan sulhu na zaman lahiya, aka ci gaba da aikin gona. An ɗan samu matsala kaɗan bayan wata 2 da yin wannan sasanci na garin 'yan kara, amma bana yanzu ɗinnan kashi 75 daga cikin 100 na inda ba a yi noma ba bara, to gaskiya ana nan ana ta yin noma ana shuka.
Sai dai duk da wannan sauƙi da suka samu, manoman sun ce ya kamata mahukunta su ƙara ƙaimi wajen ƙara samar musu da tsaro, abinda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina DSP Abubakar Sadiq Aliyu ke cewa.
A insha Allahu a wannan shekarar ma muna nan, wannan shirye-shiryen yana nan, sai ma dai ci gaba da aka samu. In Allah ya so ya yarda, al'ummar Katsina baki ɗaya za su samu su noma gonakinsu lami lafiya ba tare da wani fargaba ba.
Duk da wannan ci gaba da waɗannan al'umma suka ce sun samu, har yanzu akwai yankuna da dama a jihar Katsina da ke ci gaba da fuskantar barazanar har-haren 'yan bindiga, lamarin da ke nuna buƙatar ƙarin ɗaukar matakan tsaro. Duk da yanzu haka sojojin ƙasar sun tashi haikan suna ragargazar 'yan bindigar a jihar Katsina, kuma rahotanni sun nuna suna samun nasara. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To yanzu muna tarayyar Najeriya, inda hukumar kiyaye haɗura ta ƙasar reshen jihar Kano ta buƙaci masu ababen hawa da su riƙa tuƙi cikin natsuwa tare da kiyaye dokokin hanya don kaucewa haɗuran. Hukumar ta yi kiran ne a daidai lokacin da karya dokokin hanyar ke ƙara yawa a Kano. Wakilin Abdulrahman Kabir ya duba mana wannan matsala, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A yanzu haka dai mafi yawancin titunan birnin Kano a gyare suke tsaf, don haka an samu sauƙi na cunkoson ababen hawa. Sai dai kuma ba'arin masu ababen hawan ba sa kiyaye dokoki. Wani magidanci, Alhaji Adamu Marshal, yana cikin tafiya kan hannunsa. Wani mai abin hawan daban can ya bar nasa hannun ya fito a guje ya kuma buge shi.
Na biyo nan sai ya biyo one way da gudu. Inda zan fito ni kuma na waiwaya can ba kowa, fito wannan da zan shi kuma ya zo kawai shi shigo wajen sai ya barar da ni a gurin.
Mota ko babur?
Mota ce, ba hannunsa ba ya fito a guje. Kuma ya zo ya sutab ya duba inda zai shiga bai yi ba, kawai shigowa yi.
Wannan matsala ta keta dokar wanwai ko kuma aron hannu ta zama ruwan dare gama birnin Kano da kewaye tun da daɗewa.
Kullum fa sai an yi. Ga wani abokinmu nan faɗan gurin shi ana kaɗe shi ma ya mutu saboda ba doka. Yan dirmin kai gama wajen mutum huɗu da yan gulgul duk a aran hannu ne daga wata 3 zuwa yanzu. Duk a aran hannu ne, kuma yaran nan yan adai sau su tafi da gudu a aran hannu. Kamata ya yi hukuma ta taimaka duk wanda ya to a kama shi.
Tukin ganganci a lokacin da masu ababen hawa suka arhano matsala ce da hukumar kare haɗura ta tabbatar yana faruwa akai-akai. CRC Abdullahi Labaran jami'in hulɗa da jama'a da wayar da kan al'umma ne na wannan hukuma.
Haɗarurruka da dama munana sun faru ko da cikin wannan shekarar ta farkonta ko titi da ya fara hanyar Zaria wanda mutane su ƙone kurmus sakamakon wannan hadari da aka yi, wanda ya aran hannu ya biyo titin Zaria ɗin yana gudu kuma suka da trailer wanda aka asarar rayuka da dukiyoyi a gurin.
A yanzu a Kano akwai hukumomi masu kula da dokokin hanya da kare haɗura guda uku, Road Safety, Karota da 'yan sanda. Amma duk da ƙoƙarinsu baya hana masu taurin kai karya doka. CRC Abdullahi Labaran ya ce duba lafiyar ƙwaƙwalwa a asibitin Aminu Kano yana daga cikin matakan da suke ɗauka a halin yanzu.
Irin wannan laifuka da ake yi ya kamata lallai a binciki mutane wanda suke aikatawa domin a ga lafiyar kwakwalwarsu, domin mafi yawanci za a ga mutum a riga, amma in ka dube shi sai ga abubuwan da yake ya saba wa hankali da kuma al'ada da mutane suka saba ta ana yin gabas yana yin yamma.
A yanzu haka akwai haɗin kai tsakanin gwamnatin jihar Kano da hukumar ta kare haɗura wajen tafi da kotun tafi da gidanka domin hukunta masu kunnen ƙashi. Sai dai abin tambaya a nan, ko hukuncin kotunan ya wadatar ko kuma akwai buƙatar sake fasalin hukuncin ta yadda akwai yaushe zai zama darasi ga na baya. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
'Yan jarida daga sassa daban-daban na duniya sun hallara a birnin Bonn na tarayyar Jamus domin halartar taron da DW ke shiryawa duk shekara, wato Global Media Forum. Taron na bana ya mayar da hankali ne kan batutuwan da suka danganci ƙalubale da nasarori da ma makomar yaɗa labarai a duniya. Latifa Mustapha Jafar ta tattauna da ɗaya daga cikin mahalarta taron na bana, Ibrahim Shehu Adamu, babban edita a rukunin kamfanin jaridar Daily Trust da Trust Media a Najeriya. Ya kuma fara da batun kalubalen aikin jarida da aka tattauna a wajen wannan taro.
Babban ƙalubale da aka tattauna a kai shine ƙarancin kuɗaɗen shiga da shi kansa sana'ar aikin jarida ke fama da shi, musamman 'yan jarida masu zaman kansu, ko ma waɗanda gwamnatoci ne ke da mallakinsu suna fuskantar kuɗaɗen gudanarwa. To ɗaya daga cikin hanyoyin da 'yan jarida da suke samun kuɗi su ne yawancin bayanan da suke tattarawa suke sanyawa a shafukansu na sada zumunta ko kuma shafukansu na social media, suna ɗan samun kuɗi a kai. Amma yanzu da yake su kansu masu manya-manyan kamfanoni mallakin masu social media ɗin nan akwai abubuwan da suka yi wa kafofinsu yadda waɗannan kuɗaɗen shiga ba sa shiga yadda ya kamata ya shiga. To wannan in ba ka da kuɗin biyan ma'aikata, wannan na iya daƙile yanayin da za ka sarrafa bayananka. So taro ne da ya nuna mana cewa dole mu tashi tsaye mu fuskanci waɗannan kafofin sada zumunta kuma mu duba hanyoyin da za mu magance domin mu haɓaka kuɗaɗenmu na shiga kuma mu bunƙasa aikinmu na jarida.
Akwai batu na ƙirƙirarriyar basira da yanzu shi yake tashe musamman a kafafen sada zumunta. Ana ganin kamar nan gaba aikin jarida zai iya zama tsohon tarihi.
To haka dai ake faɗi, amma wannan taro ya nuna cewa ba haka batun yake ba. Akwai rawar da 'yan jaridu za su ringa takawa duk da cewa akwai AI ya fito kuma yawanci mutane nan suke zuwa binciken bayanai. Akwai bayanan da AI shi kansa ba zai iya baka ba, dole 'yan jaridu su duba irin bayanan da za su ringa badawa na musamman da ba za a iya samun ko ina ba sai ta tasu kafar, saboda su kaɗai ke da irin waɗannan bayanan.
Akwai ƙalubalen tsaro da kuma na hana 'yancin faɗar albarkacin baki, wato 'yancin yaɗa labarai.
Abu ne da ƙasa da ƙasa, musamman ƙasashen da duk da cewa demokuraɗiyya suke bi, ba abin dokokin kare 'yancin 'yan jarida yadda ya kamata. So ana ƙara faɗakarwa 'yan jarida kai ne ga hanyoyi ko dabarun da za su iya bi domin su yi ayyukansu ba tare da sa rayukansu cikin haɗari ba.
Me muhimmancin wannan taron a tunaninka ga 'yan jarida?
Wato taron na da mahimmanci matuƙa saboda faɗakarwa ne ga 'yan jarida cewa su duƙufa wajen aiwatar da ayyukansu da babban murya, ganin yadda hanyoyin sadarwa na zamani ke shiga gaba wajen wallafa bayanai ko kuma saduwa tsakanin al'umma.
So ana ƙara nuna mahimmancin aikin jarida ne, musamman irin yadda muke tace bayanai da kuma yadda muke nazari domin mu ba da cikakkun bayanan da ya kamata, kuma mu tace bayanan da ba na ƙarya ba ne, ba na bogi ba ne, irin yadda wannan ke iya gina ƙasa da kuma haɓaka al'umma.
Ibrahim Shehu Adamu, edita tarayyar Najeriya daga kamfanin jaridar Daily Trust da kuma Trust TV. To kai tsaye kuna iya bibiyar mu yanzu haka shafinmu na intanet dw.com/hausa da shafukanmu na intanet da Facebook da YouTube da Instagram har ma da tashoshin FM abokan hulɗar mu a Najeriya, Nijar, Ghana da Senegal. Muna gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp don samun ƙarin labarai. Idan kuka shiga WhatsApp sai ku lalabi DW Hausa. To madalla. Ofishin jakadancin Jamus da ke Najeriya tare da haɗin gwiwar cibiyar sasanta rikice-rikice tsakanin mabambantan addinai ta Interfaith Mediation Center sun shirya wani taron horar zuwa na kwanaki 2 ga matan arewacin Najeriya kan batun haƙƙin ɗan adam da haƙuri da juna a tsakanin masu addinai daban-daban. Wakilinmu na Kaduna Ibrahim Yakubu ya yi kuma da cikakken rahoton.
A taron na kwanaki 2 da aka shirya wa matan Najeriya mai taken ƙarfafa fahimtar haƙƙin ɗan adam da inganta haƙuri da juna tsakanin mabambanta addinai da kuma haɓaka rawar da mata a fannin zaman lafiya da tsaro ke takawa, wanda ofishin jakadancin ƙasar Jamus da ke a Najeriya tare da haɗin gwiwar Interfaith Mediation Center na da nufin horar da mata game da damar sanin haƙoƙinsu kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. A cewar Mr. Samson Auta da ke jawabin a madadin dukkanin ƙungiyoyin da suka shirya wannan taron.
Wannan taron da taimakon embassy ɗin Germany da ke Abuja da mutanen Germany gaba ɗaya suka tallafa ma Interfaith Mediation Center. To wannan koyaswa an kawo da suka ƙware ne. Kamar abu guda ɗaya da na ji ana ta nanatawa shine mutane su san kundin ƙasa, da yawa ba su sani ba, sai sa ake samun matsaloli. Kaji mutane kuma suna bayani cewa lokaci ana karya dokan ma su masu dokan, amma duk da haka in ka samu ilimin zai taimaka maka ka san yadda aka yi harka da al'umma.
Babu shakka dai taron horarwar ya kasance wani mataki ne na ƙara zurfafa fahimtar maharata kan haƙƙin ɗan adam da kuma ba su cikakken ilimi game da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 1225 akan mata da zaman lafiya da tsaro. Ambasada Sera Gajere na daga cikin ƙungiyoyin mata lauyi ta ƙasa da suka gabatar da ƙasida.
Cin zarafin mutane ana so a daina, ana koyawa mata hanyoyin da za su bi su.